Bacteria nau'i nau'i ce. Me ake so a nuna maka? Akwai bacteria da lema take kawo ta, danshi yake kawo shi, wari yake kawo ta. Akwai kuma bacteria da garjin zafi ke kawo ta, ita ce cyanobacteria. To wannan launin wutar da ike bayar da kore-kore, tiririnta yana iya haifar da cyanobacteria. To in ka ajiye wani abu mai kyau, idan ya daɗe sai ya haifar da wani abu, ko dai mai kyau ko mara kyau. To ka ga shi wannan abun da ya fita a cikin wancan abun, sai da abun ya juya sannan ya samar da wani abu ko? Shi ne yanayi ya zo ya canja shi. Haka shi sperm ɗin nan sai ya canja yake zama jini. To me ke mai da shi jini? Yawwa, a iya abin da za ka ce, ka ce yanayin cikin nan shi yake mai da shi. Sannan in ya zama jini, an fahimta ko, sai ya koma gudan tsoka. Me ya mai da shi gudan tsoka? Sai ku ce canjin yanayi. To kuma ga gudan tsoka sai ta fitar da kai, ta fitar da hannu, ta fitar da ƙafa, ta fitar da ƙashi. Me ya mai da ita? Eh? Canjin yanayi. To amma canjin yanayi kuma yana da ilimi a cikinsa. Canjin yanayi yana da ilimi a cikinsa. In ka tafi akan canjin yanayi, canjin yanayi, canjin yanayi, ina tauhidin? Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu. Kun ga mun tafi akan canjin yanayi, canjin yanayi, canjin yanayi, har sai ka zo gurin da zaka ce shi kansa ma mutum abin da ya samar da shi canjin yanayi. To wani aiki ne na Allah, shi isa ilimi na science and technology dole sai ya tafi da tauhidi. In bai tafi da tauhidi ba, sai ya ruguza tunani da ƙwaƙwalwar ɗan adam. Kuma ga shi abin haka ne, amma kai canjin yanayi kake gani, dole za ka ce canjin yanayi, canjin yanayi, canjin yanayi. Wa kullu sani'in la budda lahu min sani'ihi. Duk abin da aka ce kaza ne, to ba makawa abin akwai abin da ya samar da shi. To abin da ya samar da shi a nan ilimin yake. Haka kawai an ce ma bauri na maganin basir, ka je ka ɗebo bauri. Danya tana da bauri, sassaƙen marke yana da bauri, kanya tana da bauri, mangwaro yana da bauri, sai me, hannu ararraɓi yana da bauri, sai mene ne, ganji yana, irin su dai ga su nan duk suna da bauri. Kawai sai ka zo ka ɗibga wa mutum saboda suna da bauri. Kuma sai aka dace shi wanda yake basir ɗin ya samu constipation, ba haya da ƙyar. An fahimta? Ya samu dry intestine, bushewar hanji, kuma sai aka ɗauko contraction, baurin sai aka ƙara. Da Allah me aka daɗa yi? To a ƙasar Hausa sai aka yadda kawai bauri maganin. To ba haka karatun yake ba. Wallahi in ka ba wani sai ka kashe shi. Kana nan kana ina cin halal ɗina, nan kuma ka san haram ɗinka kake ɗibga ba don kashe mutane kake yi. Da Allah ana fahimta? To don haka dalilin da ya sa na ɗauko muku wannan, kusan shi bacterias ɗin ko kusan cells ɗin, eukaryotic and prokaryotic.
Wato malaman kimiyya sun tabbatar da cewa eukaryotic cell sun samu ne daga prokaryotic cell. Kenan eukaryotic cell and prokaryotic cell, shi prokaryotic cell canjin yanayi ya canja shi ya zama bacteria, to sai ya samar da eukaryotic cell, abin da ba bacteria ba, wannan zatin halittar ne. Ashe can ya gurɓata ne, an samu canjin yanayi. Akwai khaliyatu tanshi'a. In aka ce khaliyatu tanshi'a, shine zygote cell. Summa ansha'nahu khalqan akhar. A cikin saƙa, idan mace ta samu ciki, tun daga satin farko, sati na biyu, sati na uku, sati na huɗu, sati na biyar, duk abin da zai zama root na jikin ɗan adam.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kamar yacce wasu suka sani cewa kamfanin Salhanur ya tanadar muku magunguna waɗanda suke taimaka wajen rabuwar mutane da cututtuka kai tsaye. Kamar masu matsala na hepatitis, kai tsaye mun tanadi maganinsu wanda yakan sa wannan matsala na hepatitis ɗin da abin da ya shafi fatty liver da sauransu da abubuwan da suka shafi cututtuka da suke kama hanta, kai tsaye mutum yakan rabuwa da su idan ya amfani da waɗannan magungunan. Sannan akwai magunguna da kamfani ya tanada wanda ya shafi masu matsalar rashin haihuwa ga maza ga mata, wanda in Allah ya idan mutum ya yi amfani da su, ko da mutum yana samun low sperm count, to ko da zero sperm count ne, wannan magungunan suna samar da wannan sperm count din kai tsaye. Ga mata waɗanda suke samun matsalar rashin haihuwa wanda aka samu matsala na abin da ya shafi hormonal imbalance, to wannan kamfani ya tanadi magani da zai balancing hormone ɗinsu ya zamto suna samun haihuwa. Sannan kamfanin Salanur, abubuwan dai suna da yawa. Idan ka zo za ka ga waɗansu magungunan ma daban da ba mu faɗe su ba. To da yawa kamfanin Salanur ya yi cikakken bincike wajen samarwa da mutane mafita ga lafiyar jikinsu.
Abin da ake kamar shuka ne, tsokan jini, shi wannan jinin shi ne filin land, ƙasa. Wannan land ɗin sai waɗanda Allah ya nufa da shuka sai su zo sai su yi shuka a nan, sai a ce shukar ƙashi, duk wani tsiron ƙashi zai fito. Sai a ce hanta ga shukarta, ƙwaƙwalwa ga shukarta, zuciya ga shukarta, hanta ga shukarta, tumbi ga shukarta. Haka za su yi ta wannan shuka. Abin da zai fara ɓullowa tushiyar ƙwaƙwalwa, tushiyar hanta, tushiyar hannaye, tushiyar ƙafofi, tushiyar ka, aka tushiyar idanu, tushiyar hanci, tushiyar haƙora, kowace gaɓa da za ka iya faɗarta, to haka ake dasa tushiyarta da jijiya. Tsiro ne kawai tun daga sati 1 har izuwa 37 ko 42, ending kenan. Kowane lokaci akwai abin da ake dasawa. Cell garment shi ke dalilin samar da ainihin wancan cell ɗin da na faɗa, zygote cell. Khaliya jirsumiya annarija, khaliyatu jirsumiyatun narijati sunanta ma kenan. Cell garment shi ike narka ƙwayaye su zama jini, sun tashi daga sperm.
Khalliyatu jursumiyatin narija, cell garment, yayin da ƙwayaye suka fito suka shiga mahaifa, to akwai cell garment da ike monitoring ɗinsu, shi ike narka su tun daga 1 ga wata, sai sun taru sun tsir sun kai 15 ga wata. Daga nan sai i kama narka su, ina ta taitayin su, sai ya kama narka su har izuwa 22 ga wata a cikin ƴa mace, 24, 26, 28, dole kawai sai ta yi al'ada. In ba ta yi al'ada ba fa, sai a fara tunanin me? Ciki ya shiga. To daga lokacin da ƙwan halittar namiji ya shigo cikin mahaifa, wani cell ɗin daban ina zuwa, in ya tsiri wancan sai ya dakata. Shi cell ɗin da ike narkar da jinin, kamar yadda kuka dinga cewa yanayi, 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 ina so in ba ku wani haske ne ku gane a yanayin akwai 'yan aiken Allah, ma'aikatan da Allah ya nufa su yi aikin, dama can an samar da su. Kamar yadda in fure ya fito, me ake kira da fure? Fure. To ga wata can ta faɗi huda. Huda ko? Daga fure sai me? Daga fure sai 'ya'ya, haka ne? To inda za ki dubi 'ya'yan nan ki ga yadda suka fito tun daga ƙanana suke ta girma, suke ta girma, suke ta girma har su riƙa, sai su bura. Misali a ce mangwaro, ana nan, ana nan, ana nan, ana nan har ya nuna. To mangwaron ne kawai, yanayi ne kawai yake canja shi. Kun ga akwai ma'aikatan da Allah ya ajiye suke yin wannan aikin. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu.